Ka taɓa tambayar kanka me yasa wasu mutanen suke tashi daga talakawa suke zama masu kuɗi? Amsar ba kuɗi ba ne, canjin tunani ne, ma'ana mindset. Amma kafin mu ci gaba, ka danna alamar likes da follow a wannan bidiyon. Ok, ka danna? To mu ci gaba. Abin da ke cikin zuciyarka shi ke jagorantar abin da hannunka zai yi. Idan kwakwalwarka ta yarda cewar abu zai yiwu, jikinka zai nemi hanyar cimma shi. Idan kwakwalwarka ta yarda cewar abu ba zai yiwu ba, za ka ga hujjoji dubu na ƙin yiwuwar hakan. Wannan shi ake kira da psychology na arziki. Bari in baka wani misali. Idan na baka miliyan 1 yanzu, idan kana da negative mindset, za ka tambaye ni ko ka tambaye kanka cewa me za ka siya, me zan da ita, wa zan ba, me zan da ita, ta yaya zan nuna wa mutane cewar ina da ita ko kuma ina da kuɗi? Amma idan kuma positive mindset, ma'ana rich positive mindset kake da ita, za ka tambayi kanka ta yaya zan ninka wannan kuɗin? Wane kasuwanci zan yi domin ya mayar min da wannan kuɗin miliyan 10, daga miliyan 1 ya koma miliyan 10? Wanne irin ilimi zan siya domin ya dinga kawo min kuɗi na har abada? Kaga bambancin ko? Ɗaya yana tunanin kashewa, ɗaya kuma yana tunanin ƙara yawanta. To bari ka ji inda psychology ɗinka yake aiki. Abin da kake yawan maimaitawa kullum a ranka, shi ƙwaƙwalwarka take ɗauka cewar gaskiya ne. Idan kana cewa ko kuma kana yawan cewa ni ba zan iya ba, ni ba ɗan kasuwa ba ne, ko kuɗi ba sa zama a hannuna, to ƙwaƙwalwarka za ta tabbatar maka da hakan. Amma idan ka fara cewa zan iya koya, idan wasu sun iya ni ma zan iya, kowace matsala tana da mafita, babu wanda aka haifa da iyawa, to a hankali ƙwaƙwalwarka za ta fara nemo maka hanyoyi. Ga wani misali na mutane biyu sun rasa aiki, ba su da aikin yi. Na farko ya ce rayuwa ta lalace, ya zauna yana kuka, ya fara zarge-zarge, yana cewa babu aiki. Na biyu ya ce wace dama zan iya farawa yanzu? Ya fara koyon skills, ya fara ƙaramin kasuwanci. Nan da shekara ɗaya, wa kake tunanin zai canza rayuwarsa? Rich mindset yana nufin abubuwa guda uku. Abu na ɗaya shine ka yarda cewa za ka iya girma, za ka samu ci gaba. Ba inda ka fito bane yake ƙayyade inda za ka je ba. Abu na biyu shine ka daina tsoron kuskure. Kuskure alama ce ta koyo, ba alama ce ta gajiyawa ba. Abu na uku shine ka fahimci darajar kanka. Idan ka inganta kanka, duniya ma za ta biya ka kuma za ta martaba ka. Ka san me yafi wahala? Ba tara kuɗi ba, canjin tunani, ma'ana mindset. Domin tunani ya saba da tsohon tsarin rayuwa, yana son comfort zone, yana son abin da ya saba. Amma duk lokacin da ka motsa ka ce a'a, zai zama mafi alheri. A'a, zan yi ƙoƙari, a'a, zan koya, daga nan ne sabon kai yake farawa. Za ka sauya ne gaba ɗaya. Tambaya ta ƙarshe a gare ka shine, shin za ka ci gaba da rayuwa yadda ka saba, ko za ka ɗauki alhakin canza tunaninka daga yau? Domin ranar da tunaninka ya wadata, hanyoyin kuɗi ma za su buɗe. Ka gane cewa canjin tunaninka shine sauyinka. Mindset. Idan kai tunani mai kyau, za ka samu result mai kyau. Idan kai tunani mara kyau, za ka samu akasin haka. Mutumina, ka yi comment da.